Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zuciyar mutum kashi na 8. Abdulhakim a ofishin Abdallah da ke cikin kamfanin tauraron ɗan Adam na DSTV suna shan kofi. Abdallah ya ce, "Satin ne ba za ka iya bari ya zagayo ba, sai ka biyo ni?" Ya ce, "Yaya zan iya Abdallah? Aure nake so na ƙara." Abdallah ya tsira mishi ido ya ce, "Aure? Wani irin aure kuma?" Ya rausa yadda kai ya ce, "Da Farida." Abdallah ya shiru kamar ruwa ya cinye shi ya ce, "Ita Sakina har yanzu ba ka son ta?" Da sauri ya girgiza kai. "Ita ce wadda nake so kuwa." Ya ce, "To me zai sa ka raba hankalinka? Ga mata ta ƙwarai Allah ya baka. Ka bar ganin ta yarinya ƙarama. Nan da shekaru 3 za ka sha mamakinta. Ita Farida ba ta yi aure ba har yanzu?" Ya ce, "Ba ta yi ba." Ya ce, "Me ya hana ta?" Abdulhakim ya ce, "Soyayya da ke cikin zuciyarta." Abdallah ya ce, "Ni dai in za ka bi shawararta, ka haƙura da sakinar da Allah ya baka. Duk abubuwan da ake nema a lafiyayyen mace, Allah ya halitta ta da su, polygamy bai dace da kai ba, musamman kai da ba mazauni ba." Ya ce, "Abdallah akwai matsala ne, ina da buƙatar aure na sosai, ba zan iya ɗora Sakina lalura ta yanzu ba." Da mamaki Abdallah ya dube shi ya ce, "Kana nufin har zuwa wannan lokaci ido ka sawa Sakina?" Ya ce, "Kusan haka, she is too young Abdallah, ko jinin haila bata fara ba. Ina tsoron kada ta yi ciki ta zo haihuwa ta samu matsala." Abdallah ya shiru yana tunani, can kuma ya ce, "Tunda bata fara haila ba, ai ba yadda za a yi ta yi ciki." Ya ce, "A'a Abdallah, ƙashin ƙugunta bai ƙwari ba, ina tsoron abin da kaje ya zo." Abdallah ya tunani sosai ya ce, "Hakan ma tsirar da kai ne daga zina. Ina bayan ka, amma ka ji tsoron Allah ka riƙe amana Sakina, dan mutum ce har mutum duk da ƙananan shekarunta." Ya ce, "Ni yanzu tsoro na yadda zan bullo ma daɗi da Hajiya su karɓi zancen nake." Abdallah ya ce, "Da wannan ma, amma mu fara da addu'a kafin mu tunkare su. Ni ma na daidaita da Safina yayin Sakina, kaga sai a haɗa lokaci ɗaya. Yanzu abin da za a yi, mu lurfafa addu'a zuwa next week, kai ma ka yi istikara kafin lokacin. Idan ka ji ranka ya kwanta da auren, to akwai alheri a ciki, idan babu za ka ji baka so. Mu haɗu a gida next week ɗin." Da wannan Abdulhakim ya wuce Lagos, ya kuma kashe wayoyinsa don kada Farida ta kira shi gabanin kammala addu'o'in shi. Addu'a yake sosai dare da rana. Ya amince ma zuciyar shi auren Farida. Tun can yana son Farida, sai dai ba irin wanda yake wa Sakina a halin yanzu ba. Son Sakina har cikin ƙashi da ɓargo yake, saɓanin son Farida wanda iyakacinsa zuciya. Zulumin shi ɗaya yadda zai tunkari daɗi da Hajiya. Amma wani ɓangaren na zuciyar shi na ba shi ƙarfin gwiwa na ba za su iya raya sunnan ma'aiki ba. Ranar Juma'a ya iso Abuja bayan sallar magariba. Abdallah ya riga shi isowa. Dadi ya ja su suka bi shi jam'i a masallaci. Bayan sun dawo sallah, tare suka ci abinci a falo a danin ɗin Hajiya Laila. Da suka kammala Abdallah ya dubi Dadi yana murmushi. Ya ce, "Ya aka yi ne Abdallah? Na ga bakinka yana motsi. Yaya zancen Safinar? Kun daidaita in ce ko?" Ya ce, "Babu matsala Daɗi, babu matsala Daɗi, ta karɓe ni hannu bibbiyu, sai dai muna so a haɗa ne." Ya ce, "Me za a haɗa?" Ya sunkuyar da kai, shi ma Abdulhakim kan ya sunkuyar. Dadi ya ce, "Tambayar ku nake, me za a haɗa, kun yi min shiru." Abdallah ya ta maza ya ce, "Dama zancen Farida ne Daɗi, yarinyar da Abdulhakim ya so a baya. To iyayenta sun gane kuransu, har ita Faridar ta samu Abdulhakim sun sasanta kuma." Hajiya Laila ta katse shi gabanin ida sababatinsa. "Kai Abdallah, fita idona, ba na son zancen banza. Bayan an gama wulaƙanta shi ɗin, ‘'yar tasu ta rasa miji, shine zai koma mata da rashin zuciya? Tukunna Sakina nawa take da za a yi mata kishiya? Ko ubansa bai mata bi ba, sai shi?" Dadi ya murmushi ya ce, "Ai ina so hana ni kika yi. Na kuma tabbatar Sakina ba za ta hana mijinta raya sunnan ma'aiki ba kamar yadda kika hana ni. Ai ya fi ki sanin da zaman Sakinar. In dai zai adalci a tsakaninsu, shine abin buƙata. A da kam na ɗauki zafi da al'amarin, amma yanzu na sauke dan ba a shishige a cikin al'amarin Ubangiji. Don haka ku je ku ci gaba da shirye-shiryenku, mun amince. Allah ya sa hakan ya zama alheri a gare ka. Sai dai ina nanata maka zan juri komai amma ban da wulaƙanta Sakina, domin ita ɗin amana ce a hannuna.
Kar a danne mata haƙƙi dan an ga tana da ƙarancin shekaru. Ku tashi ku je. Allah ya muku albarka da kuka zaɓi raya sunnan ma'aiki ba zinace-zinacen zamani ba. Hajiya tana so ta yi magana, Dadi ya ɗaga mata hannu. Idan ba za ki sanya albarka ba, to ki shiru, ba a jayayya a sha'anin aure, ba ki san rabon da ke cikin shi ba, sai ki mutu kuma a zo a yi, a zo ana cewa da kina nan da ba za a yi ba. Ta mai da bakinta ta yi shiru, amma ranta ya mummunan ɓaci, amma ta ɗiye ɓaci ranta tunda Daɗi ya riga ya ɗaɗɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Na baje littafai na a falo ina ta ayyukan makaranta, wato assignment. Sabuwa na gefe tana kallon talabijin. Sanye nake da doguwar riga ƙirar Oman. Tilin gashin kaina naɗe a tsakiyar kaina cikin bound. Lokacin da mijin Sakina ya shigo. Baki na buɗe ina murmushi, ya ce, "Rufe bakin kada sauro ya faɗa." Na ƙyalƙyale da dariya na ce, "Don Allah da gaske sauro yana faɗawa cikin bakin mutane?" Ya ce, "Ƙuda ma yana faɗawa ba sauro ba, idan an hangame bakin kamar yadda kika hangame ɗin nan." Ya isa ga dining yana buɗewa, ƙamshin mushroom ya doki hancinsa, yana murmushi ya ce, Duk wannan delicious ɗin ni kaɗai?" Na ce, "Sai ka kira Abdallah ya taya ka." Ya ce, "Ki rabu da shi. Zuwa zai sa ni a gaba da surutu, na rasa inda yake koyon surutu." Na ce, "Dan Allah ka kira shi, hira zami." Ya fi doyar shi ya kira Abdallah, cikin mintuna 5 ya iso. Sabuwa tuni ta yi ɗakinta tun shigowa mijin Sakina. Yana shigowa ya sa dariya ganin yadda na baje littafai a ƙasa, ya ce, "Aiki ya aiki, wai mahaukaciya ta yi gobara. Uwar gidan Abdulhakim kuma ƙanwata, Safina na gaishe ki." Cikin mamaki na ce, "A ina ka sanya ya Safinar?" Ya ce, "Ranar da ta zo miki yini lokacin Abdulhakim yana Beirut. Yanzu zancen da nake miki tuni mun daidaita har su Daɗi sun sani." Mamaki ya ishe ni na ce, "Can gidan makabita?" Dariya ya sake ya ce, "Yaya ba zan bi ta ba har ya ga abin da yake so, sai ya bari ya kubce masa a banza?" Na girgiza kai na ce, "To ina labarin Safiya?" Ya ce, "Ita fa ni ke son ta, amma ba ita ba. Ƙanwa abokina ce, amma ba halinsa ɗaya ba. Ya kuma gaya min kwanan nan an yi mata baiko, don haka na haƙura da Safiya na koma Safina, sai ki taya mu da addu'a." Na ce, "Allah shi tabbatar da alheri." Ya isa ga dining shi ma yana buɗewa ya ce, "Gaskiya kina shagwaba Abdulhakim da yawa Sakina." Mu duka muka murmusa, mijin Sakina ya ce, "Ai na gaya miki surutun zai zo ya cika mu da shi ba komai ba, amma kika ce in kira shi." Bayan sun gama suka nufi masallaci tare, ni da Sabuwa muka gyara komai. Tana kicin tana wanke-wanke, ina ci gaba da assignment ɗina. Can na tana yaya Safina ta ce kullum Abdulhakim ya zo in sake yin wanka, in yi kwalliya ko da ban daɗe da yin wankan ba. Na tattara komai na maye jakata, na nufi shawa, na yi wanka sosai da bath foam ɗin fa, na wanke gashina da fat floss, na ɗauro tawul na fito, na jona dryer ina busar da gashina. Ya turo ƙofar ya shigo cikin ruwan tokar fijis, ya zuba hannuwan shi a baya, ya jingina da ƙofar yana kallo na da fararen idanun shi da suka yi ƙasa sosai. Kafin in yi wani reaction, da ni da dryer ya haɗa ya kankame maka kamar zai ɓalla ni. Na yi ƙara don azaba, na wance kalar da dryer, ya rufe bakina da nashi cikin wani irin salo mai ɗimautarwa, daga can ƙasan makoshinsa yake magana. "Yarinyar nan kina so ki halaka ni." Ƙararrawar da ake ta dannawa ne ta ƙwace ni a hannun Abdulhakim, dan Sabo bata nan ta shiga kaiwa Hajiya abinci. Ya daɗe kafin ya saita kansa, yana tausayina, amma ya tabbatar yana ƙwarar kansa, dan duk wasu surori na ɗanyar budurwa sun bayyana a jikina. Duk da haka ya zaɓi ya ci gaba da tausayin nawa, shi ya ƙwari kansa. Na buɗe wa sabuwar ƙofa ta shigo, ta ce, "Na daɗe ko?" Hajiya ce ta tsare ni da hira. Ban ce mata komai ba dan a firgice nake da al'amarin mijin Sakina. Iyaka tsorata na tsorata da shi, dan haka ban koma ɗakin ba. Sabo na ɗakin ta tana min hirar wayya ya sabuwa ciki gare ta. Na kwanta a katifarta tun tana hira ita kaɗai har ta gaji ta yi shiru. An gama labaran tara ta ga bani da niyyar tashi, ta ce, "Kin ga tashi ki tafi, kin baro mai gidan naki shi kaɗai. Ke sai yaushe zaki wayo ne?" Kamar zan yi kuka na ce, "Ni wallahi a nan zan kwana." Ta kama baki ta ce, "Saboda mene?" Na yi shiru, abinki da babba tuni ta je gano, sai ta yi murmushi ta tausasa murya ta ce, "Banda abinki Sakina, yanzu 'yan mata sun daina gudun mijinsu, ƙanana ma na ƙauye ba sa gudun miji, balle ke 'yar birni da wayanki, baki san lada mai yawa ake samu ba?" Na ce, "Lada kuma?" Ta ce, "Eh, lada mai yawa har da 'ya'ya. Ba kya son ki haifi ɗa mai kyau kamar ki kina goyawa kina cilla shi kina cafewa?"
Na ƙyalƙyale da dariya na ce, "Wallahi ina so, Sabuwa." Ta ce, "In haka ne maza tashi ki koma wajen mijinki, duk abin da ya sa ki ki yi, kada ki musu, kada ki ji tsoro. Wuyar ba ta kisa, da tana kisa, da ba mu kawo yau ba. Kin gan mu nan mun ci dubu sai ceto, haihuwa 10 kuma gani da raina da lafiyata har mai rabawa ta raba." Na ce, "Mijinki ya rasu ne?" Nan da nan idanunta suka kawo ruwa, ta ce, "Yau shekaran Malam Salihu 5 a ƙarƙashin ƙasa. Yarinya, tashi ki je ki rungumi mijinki, ku ci lokacinku, in yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Wannan shine auren, in baki sani ba in gaya miki, in har ba kina so mijinki ya rage son ki ba ne, in bai zo wajen ki ba, wajen wa zai je, Sakina? Ko kina so ya faɗa cikin mummunar hanya?" Na ce, "Wace irin mummunar hanya kuma, Sabuwa?" Ta ce, "Neman mata mana." Na ce, "Su da ba matansa ba, sai ya je yana neman su? To su je ina?" Haushi ya kama Sabuwa ta ce, "Yanzu kina nufin baki san me ake nufi da neman mata ba?" Na ce, "Na gane yanzu." Ta ce, "To tashi mu je raka ki tun Abdulhakim bai fushi da ni ba." Har ƙofar ɗaki na ta rako ni, sannan ta juya. Na murɗe ƙofar ɗakin na baya ciki, na nufi nashi ɗakin. Yana kwance tsakiyar makeken gadon shi da 'yan rediyo a hannun shi yana sauraron labaran BBC. Bai mun magana ba har na zo na zauna daidai kafaɗin shi. Bai ajiye rediyonsa ba. Na ce, "Sabo ta ce in zo mu samo bebi." Bai san sanda dariya ta kama shi ba, ya ce, "Yaya za mu samo bebin?" Na ce cikin taɓa baki, "Ni ma ban sani ba." Ya kamo hannu na riƙe cikin nasa, sannan ya rungumo ni a hankali yana sumbata na, ya ce, "Kada ki damu, zan koya miki yadda ake samo bebi, amma ba yanzu ba, sai kin ƙara girma. Yanzu abokiyar zama zan kawo miki mai kirki, ko ba kya so, Sakina?" Na ce, "Ba ga Sabuwa ba, muna zaman mu tare." Ya murmushi ya tausa murya ya ce, "A'a, ita wannan ɗin da nake faɗa aurenta zan yi." Na fincike hannuna na ce cikin muryar kuka, "Mene maka ni Abdulhakim da ka daina so na?" Ban saurari amsar da zai bani ba, na miƙe ina kuka na ɗaki na. Murmushi yayi, ya yi cilli da rediyon ya biyo ni. Na tura ƙofa zan sa ki, ya sa ƙarfi ya ture, to ƙarfin ba ɗaya ba, ya turo da ƙarfi saura kaɗan in faɗi. Ya zagaye ni da hannayen shi a jikin ƙofar yadda ba ni da damar wucewa. Ya ce, "Ni ɗan Sakina, ni yau kike wa bore dan na ce zan yi aure? Auren da ba abin da zai shafa daga soyayya da nake miki? Ni na ce miki na daina son ki ne?" Na share idona da tafukana na ce, "In ba daina so na kai ba, me yasa za ka yi auren?" Ya ce, "Zan yi aure ne saboda tausayinki." Ni marainiya ce da za ka ji tausayina? Ke ba marainiya ba ce, ba za ki iya da lalurata ba Sakina, wanda shine jigon auren. Ni kuma ba zan iya jurewa ba, ba tare da na nemi alternative ba. Sakina, ina son ki, san da ban taɓa yi komai a rayuwata ba in kika ɗauke Hajiya da Daɗi. Zan yi aure don amfanin mu duka, ba don na kaina ko kuma na daina son ki ba. Ina so ƙashinki ya ƙwari kafin in ɗora miki hidima aure. Dalili na kenan. Ni kuwa me wannan lalurar taka da kake tunanin ba zan iya ɗauka ba, Abdulhakim? Ka faɗa min ko ta mecece, ni kuma na yi alƙawarin zan iya maka, ko da hakan shine abu na ƙarshe da zan gabata a rayuwata. In dai zaka fasa yin auren, na yi alƙawari zan yi maka. Da sauri ya rungume ni. Da gaske kin amince Sakina in ɗora miki nauyin ƙirjina? Na amince mijin Sakina, sai dai dan Allah idan na mutu ka nemi mama na ka ce da ita ina son ta. Yadda ya riƙe na cikin rawar jiki da gigi cewa na raina wautata, cikin wata irin dakusasshen murya ya ce, "Balle ma ba za ki mutu ba, sai mamanki ta goya 'ya'yanmu." Bai lura da rashin tausayin da ya mun ba, sai da ya nemi numfashi na ya rasa, har asuba ban gama martsakewa ba. Har wankan shine ya mini, sannan ya gaya mini yadda zan yi wankan sallah. Na yi yadda ya ce, ya naɗo ni a tawul ya kwanta a resting chair, ya bani paracetamol. Ya kuma kwashe shimfiɗar, ya wanke da kansa, ya ci gaba da bani treatment kamar wani doctor har gari ya waye. Ya maida ni ɗakina sannan ya durƙusa akan gwiwoyinsa, yana kallo na da murmushin da ban taɓa ganin yayi irin shi ba, domin murmushi ne da ya fito daga ƙarƙashin zuciya ba daga fatar baki ba. Sannan murmushi ne mai bayyanar da halin da zuciyar mutum ke ciki. Ya ce, "Allah ya miki albarka Sakina. Sakina na gode, Allah ya miki albarka." Kunya bata bar ni na amsa ba, na rufe fuskata da tafukana ina murmushi. Kwanan shi biyu ya koma Lagos, zuciyar shi fal da so da ƙaunar matar shi, har yake jin ba zai iya auren Farida ba. Dama a rashin uwa ne aka yi uwar ɗaki. Duk wata ɓarakar da ta sa shi tunanin yin auren, matar shi ta toshe ta. Sai dai ya yi don son rai kawai, ba don wani abu ba. A wani ɓangare kuma yana tunanin yadda zai tunkari Faridar. Ba zai iya keta idon ta ya ce da ita baya son ta ba. Da gaske Sakina ba ta son kishiya, Yarinya da ita, amma ta san kishi a 'yan shekarunta da yake rainawa. Sannan ita ma Farida yana son ta, don ita ce first love ɗin shi. Tana da wasu qualities da yake so a ɗiya mace, kamar kamun kai, nutsuwa da wadataccen ilimi. Sannan yana son kasancewa da mace a kusa da shi a nan Lagos ɗin, tunda ba zai taɓa raba Sakina da karatunta ba. Waɗannan tunanukan su suka taru suka dagula mishi lissafi. Dole mata su ce maza kenan. Wato namiji idan bai ji daɗin aure ba, zai tunanin ya ƙara aure don ya samu jin daɗi. Idan kuma ya samu jin daɗi, zai tunanin ya daɗa yin aure don ya ƙara jin daɗi. Mata sai kun yi haƙuri fa, domin ƙarin aure ɗabi'a ce ga mu maza. To amma kai Abdulhakim da ka ce ba za ka taɓa keta haddin amaryarka ba har sai ta cika wasu shekaru, misalin shekaru 15. To yanzu ai bata cika wannan shekarun ba. Anya kuwa ka kyauta wa Sakina? Masu sauraro, ya kuka gani? Ko da dai ai matarsa ce. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na 9 don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada dai ku manta wajen ci gaba da danna mana liking tare da yin comment don ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku wannan labarin akan lokaci. Mun gode.